Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Bisawa. Da karanta muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. A yau ma mun kawo muku sababbin rahotanni kamar yadda muka saba. Amma kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Manchester United za ta ƙara da City da Tottenham da kuma Chelsea a cikin Oktoba. Ingila za ta ƙara da Jamus a wasan hamayya a Wembley. Manchester City ta tsawaita kwantiragin Foden. Rangers za ta cefanar da Kamara. Za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu, amma kafin mu karanta muku cikakken rahotannin, muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasance da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma ai mana subscribe, a danna alamar like, sannan a share wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su masu gani. Mun gode, ga dai cikakken rahoton. Manchester United za ta ƙara da City da Tottenham da kuma Chelsea a cikin Oktoba. Ranar Asabar za a ci gaba da wasannin Premier, wato karawa mako na takwas bayan hutu da aka yi. Arsenal ce ta ɗaya a kan teburi mai tazarar maki ɗaya tsakaninta da Manchester City mai maki iri ɗaya da na Tottenham. Manchester United tana ta wato biyar a kan teburin babbar gasar ta maula ta Ingila da maki 12 bayan cin wasa huɗu a kakar nan. Ƙungiyar da Erik ten Hag ke jan ragama ta yi canjaras biyu, ta ci ƙwallo wato takwas, wato aka zura mata wato takwas a raga kawo yanzu. United za ta buga wasa tara a cikin wata na Oktoba, inda za ta yi fafatawa shida a Premier League da yin wasa uku a Europa. Cikin watan Oktoba, United za ta ziyarci Manchester City a wasan hamayya ranar Lahadi 2 ga watan, wato 2 ga watan a wato a karawar Premier League. Cikin wasannin Europa da ƙungiyar Old Trafford za ta buga a cikin watan 10, za ta je gidan wato Nicosia sannan ta karɓi baƙuncin ƙungiyar a wasa na biyu. Ranar 27 ga watan Oktoba, United za ta karɓi baƙuncin FC Sheriff a Ingila bayan da FC Sheriff ta yi rashin nasara a gida da ci 2-0 a hannun United ranar 15 ga watan Satumba. Wasu daga cikin wasan hamayya da United za ta buga a Premier a cikin watan nan har da wanda za ta karɓi baƙuncin Tottenham wato da wadda za ta je gidan Chelsea. Karawa da Newcastle ba zai zo mata da sauƙi ba gaba gara wadda za ta yi da West Ham da Everton, waɗanda ba sa ƙoƙari sosai tun fara kakar bana. Shin waɗanne wasa ne United za ta ci da wanda za ta yi wato za ta iya raba maki wato canjaras? Wasa tara da United za ta kara a watan Oktoba: Premier League, 2 ga watan Oktoba Manchester United za ta ƙara da Manchester City. Europa ranar Alhamis 6 ga watan Oktoba Nicosia da Manchester United. Sai kuma wato Europa Premier League ranar Lahadi 9 ga watan Oktoba inda za ta kece raini da Everton. Sai kuma wato Europa 13 ga watan Oktoba inda za ta karɓi baƙuncin wato Omonia Nicosia. Sai kuma Premier League inda za ta karɓi baƙuncin Newcastle. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi. A gefe guda kuma za ku ji cewa Ingila za ta ƙara da Jamus a wasan hamayya a Wembley. Tawagar Jamus ta ziyarci Ingila domin buga wasar ƙarshe a cikin rukuni a UEFA Nations League da za su fafata ranar Litinin a Wembley. Ranar Juma'a Ingila ta yi rashin nasara da ci 1-0 a hannun Italy. Hungary ta doke Jamus har gida da ci 1 mai ban haushi. Karon farko da kociyan tawagar Jamus Hansi Flick ya yi rashin nasara a wasan da yake jan ragama. Tuni Ingila ta yi wato ta yi ƙasa zuwa buga gasa mai daraja ta biyu a Nations League bayan kasa cin wasa a wato karawa biyar. Ingila ta sha kashi a wasa biyu a hannun Hungary gida da waje, har da ci 4-0 da aka ɗura mata a Wembley.
Da wanda Italy ta yi wato ci ɗaya mai ban haushi da canjaras biyu. Ita kuwa Jamus ta ci gaba da buga Nations League cikin jerin ƙasashen da ke kan gaba a makin farko wato masu buga wasannin. Za ta kuma iya komawa ta biyu a kan teburi da wato zarar ta doke Ingila ranar Litinin, sannan Italy ta yi rashin nasara a gidan wato Hungary wadda ke jan ragama. Wannan karawa ta hamayya za ta baiwa wato kociyan Jamus damar gwada 'yan wasa kafin sanar da waɗanda zai je da su Kofin Duniya da za a yi a Qatar a cikin watan Nuwamba. Ingila ce tawaga ta ƙarshe da ta ci Jamus kafin rashin nasarar da ta yi a hannun Hungary na ranar Juma'a. Ingila ta ci Jamus ci biyu da mai ban haushi a UEFA na shekara ta 2020, wadda ta kasa cin Italy a wasan ƙarshe a Wembley a bugun finaliti wato daga kai sai mai tsaron raga. Tun daga nan gwarzon Ingila yake bin baya. Ingila, wadda ta kasa cin wasa daga karawa biyar a bana, ta kasa cin ƙwallo a wasa uku a jere, rashin ƙwazo mafi muni wato tun bayan shekara ta 2000 daidai. Ƙwallo ɗaya wato ta zura a raga wadda Harry Kane ya ci a bugun finaliti da ya farke wadda Jonas Hofmann ya ci Ingila suka tashi wato kunnen doki. Kar dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. A gefe guda kuma za ku ji cewa Manchester City wato ta tsawaita kwantiragin Foden, Rangers kuwa wato ta cefanar da Kamara. Manchester City ta cimma matsaya a kan sabon kwantiragin ɗan wasan tsakiyar Ingila Philip Foden, inda an yi wato amanar cewa wa'adin kwantiragin wato ya kai shekara 6 kuma za a riƙa biyan sa fan dubu wato 250 a kowane mako. Ɗan wasan Belgium Romelu Lukaku ba shi da aniyar komawa Chelsea idan wa'adin da aka ba shi na aro ya ƙare a Inter Milan ya zo ƙarshe, wanda ke sa ran za ta sabunta kwantiragin ɗan wasan mai shekaru 29. Ɗan wasan gaban Brighton da kuma Belgium Lisandro wato Trossard mai shekaru 27 ya ce a shirye yake ya bi wato kociyan Seagull Graham Potter zuwa Chelsea, amma zai so ya take leda ba ya zauna a benci ba. Ɗan wasan baya na Liverpool Virgil van Dijk mai shekaru 31 ya yi amanar cewa ɗan wasan baya na ƙasar Holland Jurrien Timber, wanda aka alakanta shi da komawa Manchester United a bazara, ya samu ƙwarewa sosai fiye da lokacin da yake ɗan shekara 21. Ɗan wasan bayan Argentina Lisandro Martinez mai shekaru 24 ya ce bai kula da sukar da ake masa ba a farkon kakar wasa ta bana bayan komawarsa Manchester United daga Ajax a bazara. Leicester City na iya yunƙurin ɗauko ɗan wasan Jamus Robin Gosens mai shekaru 28, wanda zai iya take leda a baya ko tsakiya a Inter Milan a watan Janairu. Ɗan wasan tsakiya wato na Serbia Nemanja Matic, wanda ya koma Roma a bazara bayan kwantiraginsa ya ƙare a Manchester United ya ƙare, yana kan hanyarsa ta sabunta kwantiragi kai tsaye da ƙungiyar ta Roma. Rangers ta shirya sayar da Graham Kamara mai shekaru 26, ɗan wasan tsakiya na wato Finland, a kasuwar musanyar 'yan wasa a watan Janairu. Masu kalma, daidai wannan lokaci a nan maka ƙarshen wannan bidiyon na maka daidai a shaɓa da na maka subscribe sannan da na ƙarar sanarwar kasancewa da labaran duniya ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma yin subscribe don na alamar like sannan a sha ɗin wannan bidiyo zuwa ga yan uwa domin su masu gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.